Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin karatun Alburda daga Sayyidi Akilu Abubakar Bauchi. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kada ku manta da yi mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran ‘yan uwa su amfana baki ɗaya. Allah ya amfanar da mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai sauraro lafiya.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. راعت قلوب الإذا أنباء بئسته كنبأة أجفلت غفلا من الغنم، ما زال يلقاهم في كل مؤترك حتى حكوا بالكنا لحما على ودم، ودوا الفرار فكانوا يضبطون به أشلاء الشالت مع الإجبان والركم، تمضي الليالي فلا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرام. الحمد لله، mun gode wa Allah da ya kaddara mana ci gaba da wannan karatu mai albarka a cikin wannan littafi ta Imam al-Busairi, wato Burdatul Madihi. Karatun mu ne yau dai mana magana ne cikin jihadin ma'aiki alaihi salatu wassalam, ma'ana al-fasl samin fi jihadin nabi, fasali na 8 cikin jihadin manzan Allah, wato yaƙin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, wato sun kasu gida biyu. Akwai yaƙi irin na takwabi wanda aka sani, wanda za a je fagen daga a cire takwabi a zub da jinin abokan gaba domin a ɗaukaki kalmar musulunci, wannan kenan. Sa'annan kuma akwai jihadi, wato aljihadul akbar, jihadi mafi girma. Kamar lokacin da sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka je yaƙi suka dawo, manzo Allah ce musu kun dawo daga wato ƙaramin yaƙi zuwa ga babban yaƙi. Sai sahabbai suke ta'ajjubi, suke mamaki, suke tambayan manzon Allah, yanzu duk wannan yaƙin da suke je suke yin ƙaramin yaƙi ne, to wa ma huwa jihadul akbari ko kuma ma huwa jihadul kabiri, wani yaƙi ne babban yaƙi? Manzon Allah ce jihadun nafsi, mutum ya yaƙi ransa, ma'ana ya hana ta abin da take sa shi yayi, ya tilasta ta kuma ta yi aikin alkhairi. To jihadin sayyidina Rasulullahi sallama gurin shiryar da halitta, lokacin da Allah ya turo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala ra'sil 40, shekara 40, sai kasance da awan sayyidina Rasulullahi daga shekara 40 zuwa wafatin sayyidina Rasulullahi shekara 23 nan, a iya wannan shekara 23 sayyidina Rasulullahi ya wato haska jaziratul arabiyya baki ɗaya, liyukhrijahum min az-zulumati ila an-nur. Sayyidina Rasulullahi ya haska ta baki ɗaya shekara 13 da ya a Makka da kuma shekara 10 da ya a Madina bayan hijira. To a wannan shekarun sayyidina Rasulullahi, saboda jihadi irin na manzon Allah wanda ba da zallan takwabi sayyidina Rasulullahi ya shiryar da su ba, ya shiryar da su hadda makarimul akhlaqi nashi. Yanzu misali in kana nazari kana bincike sai kaga cewa wasu daga cikin wanda suka zo suka bi manzon Allah sallama ba wai wato an kaharan wa jabran ba ne ba, an tilasta su ne da takwabi an yaƙe su ba. A'a, manzon Allah ya yaƙe su ne fikriyan, cikin tunani da kuma ɗabi'a da hali da kyakkyawan mu'amala irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu masalan irin mutumin da ya zo samu sayyidina Rasulullah ya shaƙe wuyan manzon Allah, Sayyidina Umar ya cire takobi yake cewa da'ani adriban qahu ya Rasulullah, ka banni in sare wuyansa ya manzon Allah. Manzon Allah ya ce ka bashi ya Umar, ba haka ake yi ba. Ni ka ce min in ke wato in koyi yanda ake biyan bashi, shi kuma ka ce masa ya koyi yanda ake karɓan biyan bashi. Anas dan Malik ya ce wannan wato wanda ya shaƙe wa manzon Allah sai da ya kasance wato bargon manzon Allah ya yi shati a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma manzon Allah bai bar Sayyidina Umar ya ɗauki mataki ba. Manzon Allah cewa ya aje ya auno masa abin da aka ranta a gurinsa, kuma sa'annan a ƙara masa da wani abu akai saboda an cire takobi an razane shi. Kuma wannan mutumin ya ɗauki bashi ne ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya jarrabi haƙurin manzon Allah, tunda ya karanta a cikin Attaura dama cewa haƙurin manzon Allah ya riga fishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bari ya amfani da wannan daman ya tabbatar da wannan karatun su na cikin Attaura din. Aka je aka auno masa abin da aka ranta kuma aka ƙara masa da wasu mudu akai, da aka kawo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai yi wannan abun domin komai ba, yayi ne domin ya jarrabi haƙurin sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan mutumi take ya faɗi a gaban manzon Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To kaga wannan manzon Allah ya yaƙe shi, amma ba yaƙi irin na takwabi wanda aka zubda jininsa ba.
An yaƙe shi ne wato ta hanyar haƙuri da makarimul akhlaqi. Innama bu'istu li utammima makarimul akhlaqi wa mahasina sifati. Kaga sai ya zo bi musulunci ba tare da an yaje an yaƙe shi an ibo ganima sa ba tare da an masa komai ba. Wani kuma da ka samu manzon Allah ya shiryar da shi ne ta hanyar yaƙi, amma yaƙi irin na kyauta. Yanzu misali mutumin da sayyidina Rasulullahi ya bashi wato tumaki tsakanin dutse da dutse, ya dawo manzon Allah ya ce ka ƙara kora wancan garken an baka, ya dawo annabi ya ƙara ƙara masa. Da ya koma gurin al'ummarsa, shi ba makaɗai shi musulunta ba, zuwa ya kira al'ummarsa ya zama ɗan da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ummati aslimu, ya al'umma na ku zo ku musulunta, ku zo ku zo ku zo mu je gurin annabi Muhammadu, fa inna Muhammadan yu'ti ata amma yakshal faqata. Annabi yana ba da kyauta kyauta irin na wanda baya tsoron talauci. To kaga shi wannan ta wannan usulubin jihadin aka shigo masa, ma'ana ta hanyar wannan makarimul akhlaqin aka koya masa, wato ya fahimci musulunci cewa addini ne na musamaha. To kaga shi ma wannan jihadi ne, amma kuma ba jihadi irin na takobi ba. Masalan har yanzu misali mutumin da ya zo ya fitsari a tsakiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bala fi ta'ifati masjid Rasulullahi fazajarahu sahaba fanahahumur rasul wa amara bi zanubin min al-ma'i fa uhrika alayhi. Wani sahabi ya fitsari a tsakiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka yi ca akan sa, manzon Allah ya ce a'a ku bari, ku bar shi. Bayan ya gama fitsarin sa tukuna manzon Allah ya ce aje a kawo gugar ruwa a zo a zube akan wannan fitsarin, in an zuba shi kenan. Bayan an gama manzon Allah sai ya kira wannan mutumin ya ce masa nan masallaci innama buniyatul masajid li zikri was salati, masallaci gurin zikiri ne sallah, ba gurin wato biyan buƙata ba ne, ba gurin abubuwa makamantan haka ba ne. Wannan abin yasa wannan mutumin ya shigo cikin addinin musulunci. To kaga wannan wani usulubi ne da ya kamata a ce ibin wannan zamanin da muke cikin ya zama na daga cikin usulubin da za a ci gaba da ɗabbaƙa shi gurin shiryar da al'umma. Misali kai ya kasance da iya maganan baki da zance ne za a ta magana ana kaza kaza, a ce ayi kaza a bar kaza. A'a, akwai abin da aiki yake buƙata a aikace tatbiqiyan, ma'ana a gan shi a aikace, a mu'amalance. Yanzu idan ka duba sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, Yahuda wanda suke cutar da shi da wanda ba musulmi ba, da irin yadda sayyidina Rasulullahi ya mu'amalance su. Matar da take zuba manzon Allah kaya, manzon Allah ya kwana biyu bai ga kaya ta shara ba, yake tambaya, aka ce ai bata da lafiya. Manzon Allah ce a je a gashe ta. Aka tashi tare da sahabbai ya sa su a gaba, aka je aka gashe da wannan mata. To in ka duba rayuwar sayyidina Rasulullahi sallama da jihadin da yayi da haƙurin da sayyidina Rasulullahi yayi gurin shiryar da halitta cikin ƙanƙanin lokaci, cikin shekara 23 ba a taɓa samun wanda yayi wannan, wato annabawa wanda suka yi shekaru ɗaruruwa da dubbai suna da'awa, amma iya aikin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi yayi na shekara 23 nan bayan cewa ya zama annabi, to iya wannan ita ta wadatar da duniya baki ɗaya, haskenta ne muke cikin sa har yanzu. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Daga cikin wannan misalan, matan da ta zo ta sauke kayan itace, ta tashi da ta tafi. Da ta tashi da ta tafi sai ta nemi wanda zai daura mata. Sai na Rasulullahi sai ya daura mata wannan kayan itace. A yayi haka ya daga zai daura mata, sai ya daura a kayansa. Ta nemi manzon Allah ya bata kayan itacen ta ta tafi saboda gurin na da nisa. Manzon Allah ya ce a'a mu je za a kai miki. Wannan mata tana tafiya sai na Rasulullahi yana binta, tana tafiya manzon Allah na binta, har aka je gurin da wannan mata za ta tsaya, wato gidanta kenan. Manzon Allah zai juya sai ta kira manzon Allah za ta bashi tukuici, manzon Allah bai karɓa ba. To sai ta ce barta, wato barta ja masa kunne, ta masa nasiha irin nasu na dattawa. Sai take ce masa ta ji labari a cikin garin Makka akwai mutum sunansa Muhammadu ya bayyana, yana aibanta allolinsu, yana kaza kaza, tana jan kunnensa kada ya daibe su. Manzo Allah cikin murmushi sai dago fiskansa sai yake ce mata ya amatullahi atadri man ana, ya baiwar Allah kin san wane ne ni kuwa? Qalat la, tace a'a. Sai ce ana Muhammadu Rasulullah, ni ne fa annabi Muhammadun nan. Tace a anta huwa, yanzu kai ne annabi Muhammadun da ake faɗa? Qala ana huwa, yace eh ƙwarai ni ne. Ita ma take tace ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To kaga wannan uslubi ne da sayyidina Rasulullahi ya biye yaki afkar na Yahudawa da Qurayshawa suka musulunta ba tare da wato ya kasance ya yaƙe su da yaƙi irin na takwabi ba. Wannan shine ake ce masa algazwil fikiri, ma'ana yaƙi na tunani, wanda shine yaƙin da a wannan duniya, wannan ƙarni da muke ciki da shi ake amfani wato gurin convincing ɗin tafakkurin ɗan adam. Ba wai za a zo ne a ɗauki wani makami a yaƙe shi ko a jefa masa nukiliya ko gurneti ko bomba. A'a, shi ɗin ne da a zauna a karanta tunaninsa. In an karanta tunaninsa a canja wa wannan tunanin akala, a karkatar da shi zuwa ga wani janabi. Shi ne ake ce masa algazwil fikiri.
Ma'ana intellectually, a yaƙi tunanin ɗan adam, a yaƙi kwakwalwarsa, a saka masa wasu manufofi, al-ahdaf wal agrad, wanda za su kawar da shi daga kan ainihin alfitr al-asasiyya allati yujibila wa fitar alaiha. To wannan kenan. To Imam al-Busairi ya fara mana da wannan fasali na cewa ra'at qulubal ida anba'u bi isatihi fasabbahathum hayara fi umurihim. Yace anba'u bi isatihi, labarin aiko sayyidina Rasulullahi, ra'at qulubul ida, shi ya wato ya razanar da zukatan abokan gaba. Saboda bayan Annabi Isa alaihi salam an samu shekara 500 har da wasu shekaru da watanni wanda babu annabi. Wannan lokacin ana ce musu ahlul fatrati. To in ka ɗauka annabta ya daɗe a Bani Isra'ila, sai ya kasance daga kan manzan Allah shine annabi balarabe wanda ba wato ba jinin Bani Isra'ila ba. Su kuma Isra'ilawa sun saba cewa annabta a cikin su take. Sai kuma suka wayi gari yau ga wani nan an kawo shi an ce shine sayyidul awwalina wal akhirina wa imamul anbiya'i wal mursalina, sayyidina Rasulullahi. Amma kuma shi ba dangin Bani Isra'ila ba ne, shi balarabe ne, ba Ibrani ba ne, kuma ba Suryani ba ne. To sai ya kasance suna cewa annabta ta tafi daga Bani Isra'ila. To sai wannan abin ya razane su, shine ra'at qulubal ida an ba'u bi isatihi, labarin aiko sayyidina Rasulullahi ya razanar da zukatan abokan gaba. Lokacin da manzon Allah ya zo tara su yake cewa inna rasulullahi ilaikum, lokacin da babban sai ya daga hannu yake ce masa tabballaka li haza jama'atana, har Allah ya saukar da wato sukutun sura tabbate da abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa imratuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Abu Lahab babban sayyidina Rasulullahi ne, amma saboda jafa'in da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, take Allah ya saukar da sura sukutum tana tsine masa. Amma abin mamaki, Abdullahi bin Abbas ya rawaici hadisi, hadisan sahihan mutawatir sanadi wal isnadi, cewa bayan wafatin, wato bayan rasuwan Abu Lahabi, an yi mafarki da shi, aka ce masa a wani hali ka kasance, yace ya kasance cikin tsananin azaba, amma sai dai duk ranar Litinin na duniya Allah yana sassauta masa azaba saboda farin ciki da yayi na yanta Suwaibatul Aslamiyya lokacin da ta masa bisharar samu sayyidina Rasulullah. Lokacin ba su ma san annabi aka haifa ba lokacin, su dai kawai suna farin ciki da an haifi ɗa namiji. To su zo da gudu ta masa bishara cewa ɗan ɗan uwanka Abdullahi, wato matarsa ta haifi ɗa namiji. Yace to na ƴan taki saboda sakamakon wannan bishara da kika mun. To ya tabbata cewa duk ranar Litinin ɗin duniya saboda wannan farin ciki da yayi har ƴan tatan nan yana shan ruwa ta tsakanin yatsunsa saboda farhan wa sururan wato bi wuladatin nabi, saboda wato farin ciki da aihuwan annabi. Lokacin bai ma san annabi ba ne, shi dai kawai yayi farin ciki ne, amma kaga saboda halacci Allah ya saka masa. To shine Imamuddin Muhammad Nasiruddin Dimashqi yake cewa idza kana haza kafiran ja'a zammuhu bitabbati lahu fil jahim mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukaffafu anhu lis-sururi bi ahmada fama zannu bil abdi allazi tula umrihi bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Ke cewa idza kana haza kafiran ja'a zammuhu, wannan kafiri ne, ga alqur'ani ta zo tana zagin sa, alqur'ani tana tsire masa. Bi tabbati yadahu fil jahim mukhalladan, Allah ya ce ya tabbata a jahimu, hannayensa ma sun tabbata sun halaka. To amma ata annahu fi yawmil ithnaini da'iman, labari ya zo mana alkhabaru sahihi cewa duk ranar Litinin yukaffafu anhu lisururi bi ahmada, ana sassauta masa azaba har yana shan ruwa ta tsakanin yatsunsa saboda farin cikin da ya na samu manzon Allah. Yace to fa mazannu bil abdi allazi tula umrihi, ina kuma tsammanin ka da bawan da tsawon rayuwansa ya kasance bi Ahmad masruran, yana farin ciki da samuwan manzon Allah, wa mata muwahidan, kuma ya mutu yana kadaita Allah. Kaga sakamakon sa a gurin Allah da ta kasance sakamako ne mai girma. To wannan kenan. To fasabbahatuhum hayara fi umurihim, sai kasance wato labarin aiko manzon Allah ta sa sun ɗimauta cikin al'amuransu, yanda Allah ya zaɓo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wato daga cikin kabilan nan na Larabawa, kuma daga cikin dangin nan na Bani Hashim sallallahu alaihi wasallama. Wa ajfalathum faja'atuhum mufaja'atan kanab'atin ajfalat guflan min al-ganami. Wa ajfalathum, wato labarin aiko sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya gigita su. Faja'atuhum mufaji'atan, sai labarin kawai ya zo musu bagtatan kawai, sai na Rasulullahi ya waye gare ya ce musu shi annabin Allah ne. To wannan razanin sai ta zama kanab atin ajifalat gufulan minal ganami, wato tamkar wani gurnanin kura ne ya je ya tarwatsa wasu wato garke na awaki. Wato wannan wani tashbihi ne, ma'ana isowan saƙon annabtan manzon Allah zuwa gare su Ta mai da su tamkar cewa yayin da garken awaki suka ji kukan kura, to kaga da su tarwatse ne, kowa tana neman ina da ta bi ta je ta tsira. To haka wannan labari ya firgita wayannan mutane. Ma zala yalqahum fi kulli mu'tarakin bi kulli sayfin lahu gimdun min alqumami. Wato ma zala sayyidina Rasulullahi bai gushe ba tsakaninsa da waɗannan mutane, wato Qurayshawan zamaninsa. Sayyidina Rasulullahi yalqahum fi kulli mu'tarakin, yana haɗuwa da su a cikin dukkanin fagen daga, gurin da za a je a gwabza. Wani lokacin a tura sariya, wani lokacin kuma manzon Allah je da kansa. Ma'ana an ce sariya shine wato kullu harbin lam yahdurha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shine dukkanin yaƙin da manzon Allah bai je da kansa ba. Wa arsala ala ra'sil jaysh qa'idan, ya ɗauki wani jagora komanda ya daura shi a saman sojoji, kamar yadda yakan ɗauki baffansa Hamza ko Khalid ibn al-Walid ko makamantansu, ya ba su wato komandanci na gurin yaki. To asariya kenan. In an ce algazwa, ita ne yaƙin da sayyidina Rasulullahi ya je da kansa aka yi yaki da shi a cikin wannan yaki. To manzo Allah bai gushe bai alqahum, yana haɗuwa da su fi kulli mu'tarakin, a cikin dukkanin fagen daga, bi kulli sayfin lahu gimdun min alqimami, wato da dukkanin wani takwabi wanda wannan takwabin yana da kwabe, to an zara wannan takwabin wato daga cikin kwabensa domin a yaƙi wato wuyan kafirai da shi. Wa kullu rumhin sadidin fi jusumihim hatta hakau bil kana lahman ala wadami. Sai na Rasulullah na haɗuwa da su wa kullu rumhin, da dukkanin wato rumhin sadidin, wato kibau wanda yake sadidin, wato saitatte wanda aka daidaita shi. Annabi na haɗuwa da su fi jusumihim, ana sukan su da wannan mashin a jikinsu. Sai ya kasance saboda zunzurutun suka hatta haka bilkana lahaman ala wadame, sai da suka zama sun zama yanda kasan nama akan tukuba saboda irin sukan da sayyidina Rasulullahi yake musu. Waddul firara fakanu yakbituna bihi man asbahu minhum fi hayyiz al'adami yarjuna law annahum inda al-firari gadaw ashla ashalat ma al-ikbani war-rakhami tamdi al-layali wa la yadruna iddataha lima ahata bihim min hawli harbihim la yurfa'u as-sayfu fiha anhum abadan ma lam takun min layali al-ashhur al-hurami. Yace wayannan kafirai duk gurin da suka je sun samu sayyidina Rasulullah ya toshe. To wardul firara, sai suka so su gudu kawai, su gudu. To amma fa kanu yakbiduna bihi, sai suka zama duk yanda suka yi, duk wato yanda suka yi sai su samu manzon Allah yana wannan gurin. Man asbahu minhum fi hayyizil adami, wanda suka wayi gari suna cikin wato hayyizil adami, suna wato wata cikin yanayi na wato na rashi, za su iya karewa. To duk yanda suka je kawai sai su haɗu da sayyidina Rasulullahi a wannan gurin. Yarjuna law annahum indal firari, suna kwaɗayin cewa yayin guduwan sunan ina mamana gadau ashila za su zama kawai tamkar wato wa'insu mutane ne wanda suke wato ashla ashalat ma'al ikbani war rahami, tamkar wato tsuntsu gaggafa. Da su zama wato kamar misali a ce ashla'a, an ce ashlu wato ana nufin wato kamar paralyze, wato da za su zama wasu mutane ne tamkar masu paralyze kawai domin su huce ko kuma su tsira daga wannan tarko na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama saboda yaƙi. Tamdil layali wala yadruna iddataha, saboda zunzurutun tashin hankali. Tamdil layali ma'ana tamdil ayyamu, kwanaki suna shuɗewa, amma wala yadruna iddataha, ba su san adadin kwanakin ba, ma'ana ba su iya sanin yau wata rana ake ci, gobe wata rana za a je kawai, saboda zunzurutun ɗimuwa da suka shiga ciki. Lima ahata bihim min hawli harbihim, saboda abin da ya kewaye su na tsananin nan irin na yaƙi, na irin katange sun da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yakan je yayi wato a garuruwansu da kuma gidajensu. Ya kasance la yurfa'u sayfu fiha anhum abadan, ba a taba daga musu kafa ba, wato ba a janye takwabi, kullum ana gurin yaƙi. Ma lam takun min layali al-ashhurul hurami, in dai ba wai daga cikin watannin nan guda huɗu ne masu alfarma, wato Zulhijja, Al-Muharram, Safar da kuma Rajabul Fardi. Wannan su ne ashhurul hurumi wanda ba wato a zamanin manzon Allah ba ma a yaƙi a cikin su. To idan ana cikin wa'innan kwanakin ne sukan iya fahimtar cewa yau Juma'a ne, gobe kaza ne, jibi kaza ne, jiya kaza ne. Amma in dai ba a cikin wa'innan watanni na alfarman ba, ba sa iya fahimtar me ake ciki ko kuma ya ake ciki. Ka annama ad-dinu dayfun halla sahatahum wa anna nara kirahu naru ghaizihim wa ja'ahum wajushillahi taknufuhu bi kulli qarmin ila lahmil idha qarami. Sayyidina Rasulullahi ya zo musu da addini, sai zama ka annama ad-dinu dayfun, sai zama tamkar wannan addinin wani bako ne, wani bakon abu ne, hallasa hatahum ya sauka a farfajiyansu. Kuma wa anna nara qirahu, in kaga utan nan na garansa, wato in an ce narul qira wato shine narul diyafa, wato utan da ake kunna wa baki cikin dare.
To in kaga wannan wato nara kirahun utan nan na gara sayyidina Rasulullahi, in suka gani to su nara gaizihimu, uta ne na kuncin su, suna kuntata a ransu. Waja'ahum wajuyushillahi taknufuhu bi kulli qarmin ila lahmil idha qarmi. Waja'ahum, manzan Allah ya zo musu, wajuyushillahi, sojojin nan na Allah, taknufuhu, suna kewaye da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an yamini wa an shimali, bi kulli karmin ila lahmil ida qarmi, dukkanin wani gwarzo. In an ce alqarmu yani ash-shuja'ul qawiyyu, wato yana da kwaɗayi zuwa ga naman nan na kafirai, wato aje a yi bandar kenan da wuyan kafirai a gurin yaki. Yajurru bahra kamisin fawqa sabihatin tahta al-ajaji bi azmin ghayra munfasimin ma bayna jazrin wa maddin fil idati gada yarmi bi mawjin min al-abtali multatmi min kulli muntadibin lillahi muhtasibin fillahi muntakimin billahi mu'tasimi. Yace manzon Allah yana gaba filin yaƙi, ya jurru bahra khamisin, wato yana jan kogi na sojoji, ma'ana rundunar sojoji. An ce alkamisi wato ana nufin kamisan aramraman, wato ko kuma aljaishul aramrami, wato rundunar sojoji masu yawa, ko kuma aljiyushul jarrara. To yajurru bahra kamisin, annabi shi yake jagorantan wato rundunar sojoji, fauka sabihatin, a saman taguwa. Manzala shi kaɗai ne yake yaƙi akan taguwa. Ta hatal ajaji, ƙarƙashin wato ƙura na yaƙi, bi azmin, da wata azama irin tasa ta ilahiyya, wato ghairi munfasimi, wato ba mai rarrabewa ba. Ma baina jazrin wa maddin fil idati gada, wato tsakanin sara da suka yanda ake yi wa wato abokan gaban musulunci, gada sai kasance yarmi bi maujin, yana jefo wani kumfa, wato min al abdali multadimin, wanda take halaka dukkanin wasu gwarazan kafirai. Min kulli muntadibin lillahi muhtasibin yastubi musta'silin lil kufri mustadmi. Min kulli muntadibin, dukkanin wani wanda ya amsa wa Allah, ya bi kiran Allah, to muhtasibin, ana bashi lada. Fillahi, cikin Allah, muntakimin, wato yana intikami in an taba Allah, kuma Allah bashi wannan ladan. Kuma sa'an nan billahi mu'tasimin, kuma yayi i'tisami, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqimin, wato yayi i'tisami da Ubangiji subhanahu wataala. Bin nasri mustamilin bil ba'si muktamili yastubi musta'silin lil kufri mustalimi hatta gadat millatu al-islam wa hiya bihim rafi'atu ash-sha'ni fi izzin wa fi izami. Bin nasri mustamilin, sai kasance manzon Allah ya tattaro dukkanin wani nasara da ake samu. Inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuraka Allahu nasran aziza ya Rasulullah. To shine bin nasri mustamilin. Sa'annan bil ba'si muktamilin, manzo Allah wato ya cika gurin tsanani wa kafirai sallallahu alaihi wasallama. Wato kaga ya hada sofi guda biyu kenan, fasasa jami'al arabi, wato ya shugabance su linan wa shiddatan, wato linan bil mu'minina wa shiddatan lil kafirina, ashuddau alal kufiri ruhama bainahum kenan. Yastubi musta'silin, annabi yana damƙa da wani takwabi al musta'sili lil kufri, wanda yake tumbike kafirci baki ɗayansa, kuma mustalimi, wanda yake halaka kafirci baki ɗaya. Hatta gadat millatul Islami wa haibihim, har ya kasance addinin musulunci ta yaɗu a ko ina, ta haskaka ko ina, tun daga kan adda'awatu sirriya har aka zo adda'awatu jaharan. Ta kasance musulunci ta zama rafi'atu sha'ni, sha'anin musulunci ya ɗaukaka, fi izzin, cikin buwaya, wa fi izamin, da cikin girma. Ma'hulatun bil wafa ahkamu shari'atiha min ba'di gurbatiha mawsulatur rahimi. Musulunci ta zama ma'hulatun, wato in an ce ma'hulatun bil wafa'i, wato wani abu ne na cika alƙawari, cika alƙawari na ahkamu shari'atiha, hukunce hukunce na shari'anta ta cika shi baki ɗaya. Min ba'di gurbatiha, da kuma musulunci ta kasance baƙuwar abace, ma'ana a ɓoye ake yi ma, ba a sallah a fili, duk wani manasikul ibadati ba a yin sa wato a zahiri, ana yi ne sirran, wato a ɓoye, saboda gudun kafirci, wato ko kuma gudun kafirai da Yahudawa wanda za su kafar makiwa addinin musulunci. Amma a hankali sai da musulunci ta zama mausulatar rahimi, ita take sadar da zumunci. Makfulatan abadan minhum bi khairi abin, an raina musuluncin nan ne da mafi alkhairin uba, shine manzon Allah kenan. Wa khairu jaddin karimil asli wa shiyami, tare da mafi alkhairin kaka. Wato kaga nan wani tashbihi ne, an sama musulunci uba, an sama musulunci kaka, wa khairu ammin, da mafi alkhairin baffa, wa kalin, da mafi alkhairin kawu. Wato wannan yana nuna maka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban nan nasa, sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar Faruq, Sayyidina Usman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Shine مكفولة أبدا منهم بخير أب وخير جد كريم الأصل والشيم وخير عم وخال لا نزير له وخير بعل، da mafi alkhairin ango. Falam taitam walan taimi, ya kasance addini Falam ta yi bata yi maraici ba, walan ta imi kuma bata yi gwawarantaka ba. To wannan kenan jihadi irin na sayyidina Rasulullahi. To sai intikali da aka dawo magana kuma kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace humul jibalu, su sahabban nan duwatsu ne, ma'ana humul jibalu fi sabati wal iqdami, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duwatsu ne gurin tabbata, ma'ana ba sa raurawa, ba sa rawan kafa. Yace fasal an musadimahum, ka je ka tambayi abokan gwabzawansu a fagen daga, yawmal mizali, ranan nan da ake saukewa, wato ranan da ake sauke kayan dan adam daga wuyarsa kenan a filin yaki. Wa narul harbi fi daramin, ka tambaye su yayin da wutan yaki tace wato take ruruwa. Yawmal manaya alal arwahi da'iratun, ka tambaye su ranan da mutuwa yawo take yi da'ira da'ira akan ruhi, tana neman wata ruhi za ta ɗauka. Ma zara aminhum fi kulli mustadimi, ka tambayi arnan nan me suke gani a gurin sahabban manzon Allah a gurin gwabzawa, yaya sahabban sayyidina Rasulullahi suke, yanda sahabbai suke samun sabati, wato suna tsayuwa ya kifuna sufufan sufufan a bayan manzon Allah, ka annahum bunyanun marsusun, da ka ɗauka wani gini, wato wani beni ne gini wanda ya kasance yana tsare a layi ba tare da wani abin da yake jijjiga shi ba. Yanda sahabbai suke fita filin yaƙi, aka ce sahabi yakan je zai kwanta da iyalinsa, amma in ya ji an kaɗa ƙararrawa na yaƙi da a tafi fagen daga, to ba zai fasa wannan abin da zai kai, ko yana tare da matansa ne suna kwanciyar aure, zai bar wannan kwanciyar ya tashi ya saka kayansa ko tsarki bai ba, domin ya je amsa kiran manzon Allah a tafi filin wannan yaƙin. Yaƙin da ya san babu garantin zai dawo daga gurin wannan yaƙin, amma haka dai kama hanya ya je ya tafi. Da a je a riƙe tutan yaƙi a bawa gwarzo, aka ce akwai sahabin da yana riƙe da tutan yaƙin, aka sare hannunsa ta dama, bai bari bai dawo da wannan tutan hannun haguna, aka sare hannun haguna ya riƙe ta da wuyarsa ya makale ta, bai bar tutan nan na la ilaha illallah ta faɗi a ƙasa ba, saboda tutan la ilaha illallah ta faɗi a ƙasa shikenan musulmai sun kare. To amma wannan tutan tabbatar ta sai da je ya kafa wannan tutan a cikin sahara, wani sahabin tukunne zo ƙara ɗauka aka ci gaba da yaƙi. To kaga haka sabbai suke. Wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhudan, ka tambayi Hunainu ya aka kare a Hunainu. Wasal Badran, ka tambayi yaƙin Badar ya aka kare. Wasal Uhudan, ka tambayi yaƙin Uhudu. Tumbika amma ra'at min ba'si azmihim, wato wannan guraren yaƙin tumbika data baka labari amma ra'at na game da abin da ta gani min ba'si azmihim, na tsananin azaman nan na sahabban manzon Allah da dogewa. Wasal waqa'i'ahum fi kulli ma'arikatin fusula hatfin lahum adha min alwakhami. Yace wato wasal waqa'i'ahum, ka tambayi dukkanin wata waqi'an da sahabbai suka je. Eh, ka tambayi waqi'an. Wato nan wasal waqa'i'ahum ba wai a'a ita yaƙin ne zaka tambaya ba, wato wannan wani tashbihi ne ko kuma wani isti'ara ne ko kuma majazi mursali a gurin malaman balaga. Wato ka tambayi wanda muka je yaƙin da su, fi kulli ma arakatin, cikin dukkanin wato gurin da ake zuwa aje a gwabza yaki, da ka zama fusu, wato su fusul hatfin lahum adha min al wakami, wato mutuwa a gurin su tafi musu sauƙi, tafi musu fitina daga dukkanin wani bala'i, wato tafi zama musu sauƙi. المصدر البيض أمرا بعدما وردت يوم الوغى مفرق الحمات والقمم. المصدري البيد farin takwabi kakal, humran ya zama jajazir, ba'da ma waradat yawmal waga mafarqil hamati wal qimami, saboda ranan yaƙi ta gangara ta je ta sha jini a tsakanin wato makogoro da ƙeyan wa'innan kafirai. Tashunnu lil gharati sha'awa'i dami'atan min al ida kullu musaddin min al lamami. Tashunnu lil gharati sha'awa'i, wato ita wannan takwabin tana zuwa wato alghar sha'awa, wato gurin farmaki, ta je ta kai farmaki, damiyatan ta dawo ta yi kace-kace da jini. Jinin wane? Minal ida, na abokan gaba. Kullu muswaddin minal lamami, da wato dukkanin wani bakin ƙeya. In an ce al-musaddu minal lamami, wato can ƙarshen ƙeya gurin da fi yawmi ma'arikatin aqlamuhum harfa jismin ghayra munajimi. Yace wal katibina, sahabban nan su ne al katibina, masu rubutu, bisumril kaddi, da tsinin mashi. Matarakat alƙaluman sunan ba su bar wato liddiddi safatan, ba su bar wani shafi wanda da a zo a yi rubutu ba, kaliyan wato rakami wanda babu wani rubutu a cikinsa, wato dukkanin wani zuciyan kafiri sun tsaga wannan zuciyan kafiri.
Walam tada minhum fi yawmi ma'arikatin aqlamuhum harfa jismin ghayr munajimi, wato alƙalman su a fagen yaƙi ba su bar musu wani harafi na jiki wanda ba a yi li'irabin sa ba, wato an yi li'irabin sa pat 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 na jikin arna. Shaki silah lahum siman tumayyizuhum wal bil Hazmi wal azmi an zulmin an zulmu fil umami qad mazahum an siwahum tiba unsirihim wal ward yamtazu bis sima min as-salami. Karatu mu na gaba insha Allah azza wa jalla za mu ci gaba da fassara wa'annan baitoci har zuwa ƙarshen wannan fasali namu da muke yi bayani akan jihadin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa. Sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin sadiqil adil amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.